Nafisat Abdullahi ta dakatar da kanta daga shirin fim ɗin Labarina. Jarumar fim ɗin fina-finan Hausa wacce aka fi sani da Nafisat Abdullahi, wato Nafisa Sai Wata Rana, ta dakatar da kanta da kanta daga fita a jikin wannan shahararren fim na Labarina, wanda ake watsa shi a tashar Arewa 24. Shi dai wannan fim na Labarina ya ɗauki hankalin mutane da dama, kuma mutane da dama suna ƙaunarsa. A kwanakin baya-bayan nan ne mutane da dama suka ga canje-canje a fim ɗin, wanda waɗansu suna ganin yana da alaƙa da waɗansu abubuwa da suke faruwa a ƙarƙashin ƙasa dangane da wannan fim. A kwanakin nan ne dai ita wannan jaruma ta wallafa cewa ta dakatar da kanta da kanta daga fita a wannan fim. Amma kamar yadda bincikenmu ya bayyana mana, mutane da dama suna cewa jarumar ta dakatar da kanta ne saboda ƙin ƙara mata kuɗi da aka yi a lokacin da ta nemi mashiryan fim ɗin da su ƙara mata, a inda hakan ya ƙi samuwa. Amma ita da kanta Nafisa ɗin bata bayyana hakan ba a kalaman nata, kamar yadda ta wallafa a shafinta na kafafen sada zumunta. Nafisa Abdullahi dai ta wallafa bayanin nata kamar haka, ta ce: "Public announcement. Labarina project ne da nake alfahari da shi a duk inda na shiga. Saira Movies is also like my own company because mun jima muna aiki tare." Ma'ana dai Saira Movies ta ɗauke shi kamar kamfaninta ne ita karan kanta, saboda ta daɗe tana aiki da wannan kamfani. "I am very sad to let you all know ba zan ci gaba da aikin Labarina ba. Ina so in sanar muku da cewa ni ba zan ci gaba da yin wannan aiki na Labarina ba. Dalili shine rashin samun lokaci na yadda ya kamata. I have my own businesses." Ma'ana ita kanta tana da wasu kasuwancinta. School, tana kuma makaranta. A company to run and also my own films. Wato kamfanin da take juya shi da kuma wato ainihin fina-finanta na karan kanta. That I am planning to start shooting very soon. Wanda take shirin fara wato ɗaukar su nan ba da jimawa ba. Ba zan ce a jira ni sai sanda na samu lokaci ba. Dole za a ci gaba da fim ɗin Labarina ko da ni ko ba ni. Ina ba dubban masoya haƙuri akan fita daga shirin. Alaƙata da Saira Movies za ta ci gaba da tafiya lafiya. Babu hayaniya ko cin zarafi. Allah kuma ya ba su sa'a wajen kammala sauran shirin. Ta rubuta a ƙarshe da sunanta Nafisat Abdullahi. Fitar Nafisa Abdullahi a wannan shiri ya janyo ma wannan shiri kace na ce daga bakin mutane, duba da ganin yadda ita Nafisan take jijiya a cikin wannan shiri. Shin me za ku ce dangane da mataki da Nafisa Abdullahi ta ɗauka akan wannan fim? Za mu so mu ji ra'ayinku. Kada ku manta, wannan labarai ya zo muku ne daga tashar ku mai daraja Arewa Zone TV. Idan yau ka fara zuwa tashar mu ta Arewa Zone TV, kada ka manta ka danna mana like kuma kai mana subscribe, musamman idan ka ji daɗin wannan labarai.